Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga garin Kulele na arewacin jihar Diffa, kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, yayin da ake ci gaba da ayyukan bututun man fetur wanda zai tafi har izuwa Jamhuriyar Benin domin sayar da man fetur ɗin ƙasar Nijar izuwa sauran ƙasashen duniya. A yanzu dai ƙasar Nijar na haƙo kuma ta tace gangan fetur 20,000, amma daga wannan shekarar ta shekarar 2023 Nijar za ta fitar da ganga 100,000 a wuni. Tabbas hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga ƙasar da kuma tattalin arzikin ƙasar, wanda masana suka ayyana cewa iya wannan kaɗai zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar, kuma ƙasar za ta shiga cikin jerin ƙasashe masu arziki kamar yadda rahoton Babban Bankin Duniya ya fitar a shekaru 20 nan gaba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya albarkaci ƙasar Jamhuriyar Nijar da shuwagabanni na gari. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta ya kuma haɗa kawunanmu, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.